Ta cece kuce a social media suke mamaki ya aka yi Saira ya haka tsakanin Sanda da shi da Presido a kasan ɗin Labarina, wanda kowanne actor ne wanda tauraruwarsa take haskawa a cikin wannan lokaci kuma a cikin wannan shirye-shirye na season. Kamar yadda Presido dama a cikin fim ɗin mutum ne mai zuciya wanda kuma ake tunanin yana da ciwon matsalar ƙwaƙwalwa ne, shine ake so a fita da shi domin yi masa aiki. Sai dai kuma wani ɓangaren shi kuma Sanda wanda ake ganin cewa kamar abokinsa ne, wato Dadi Shikima Abale, abokinsa ne na amana wanda ake ga wani abu ya faru tsakaninsu wanda bai kamata a ce ya faru ba, inda ya ɗaga hannu ya mari Sanda. Shi kuma Sanda dama mun sani a kowane fim mutum ne wanda baya ɗaukar reni ko da yana ƙarƙashinka. Kuma haka ake so kowane namiji ya kasance, ya zamto mai kula da 'yancinsa. Duk da ina ci a ƙarƙashinka, bai kamata kana walaƙanta ni ba da wasu abubuwa. Sai dai wasu suna ga cewa ya za a yi Saira ya saita wannan matsala, saboda suna ganin cewa raba Presido da shi da Sanda hakan ba abu ne wanda ya kamata ba. Sai dai kuma wani ɓangaren, duba da wani abu da yake faruwa tsakanin Audu da wani wanda ake kira da shi Rumfa Shashargi, ya kama ɗan Audu zai kashe shi. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu ko da yaushe ana ɗora sabon abu za mu sanar da ku da zarar an ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi, ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Tarƙashi labari da ɗumi sa. Kamar yadda muka ga a cikin shirin ɗin Labarina na wannan sati, idda wani abu ya kasance wanda mutane suke ta cece kuce a social media suke mamaki ya aka yi Saira ya haka tsakanin Sanda da shi da Presido a kasan ɗin Labarina, wanda kowanne actor ne wanda tauraruwarsa take haskawa a cikin wannan lokaci kuma a cikin wannan shirye-shirye na season. Kamar yadda Presido dama a cikin fim ɗin mutum ne mai zuciya wanda kuma ake tunanin yana da ciwon matsalar ƙwaƙwalwa ne, shine ake so a fita da shi domin yi masa aiki. Sai dai kuma wani ɓangaren shi kuma Sanda wanda ake ganin cewa kamar abokinsa ne, wato Dadi Shikima Abale, abokinsa ne na amana wanda ake ga wani abu ya faru tsakaninsu wanda bai kamata a ce ya faru ba, inda ya ɗaga hannu ya mari Sanda. Shi kuma Sanda dama mun sani a kowane fim mutum ne wanda baya ɗaukar reni ko da yana ƙarƙashinka. Kuma haka ake so kowane namiji ya kasance, ya zamto mai kula da 'yancinsa. Duk da ina ci a ƙarƙashinka, bai kamata kana walaƙanta ni ba da wasu abubuwa. Sai dai wasu suna ga cewa ya za a yi Saira ya saita wannan matsala, saboda suna ganin cewa raba Presido da shi da Sanda hakan ba abu ne wanda ya kamata ba. Sai dai kuma wani ɓangaren, duba da wani abu da yake faruwa tsakanin Audu da wani wanda ake kira da shi Rumfa Shashargi, ya kama ɗan Audu zai kashe shi. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu ko da yaushe ana ɗora sabon abu za mu sanar da ku da zarar an ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi, ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Tarƙashi labari da ɗumi sa. Kamar yadda muka ga a cikin shirin ɗin Labarina na wannan sati, idda wani abu ya kasance wanda mutane suke ta cece kuce a social media suke mamaki ya aka yi Saira ya haka tsakanin Sanda da shi da Presido a kasan ɗin Labarina, wanda kowanne actor ne wanda tauraruwarsa take haskawa a cikin wannan lokaci kuma a cikin wannan shirye-shirye na season. Kamar yadda Presido dama a cikin fim ɗin mutum ne mai zuciya wanda kuma ake tunanin yana da ciwon matsalar ƙwaƙwalwa ne, shine ake so a fita da shi domin yi masa aiki. Sai dai kuma wani ɓangaren shi kuma Sanda wanda ake ganin cewa kamar abokinsa ne, wato Dadi Shikima Abale, abokinsa ne na amana wanda ake ga wani abu ya faru tsakaninsu wanda bai kamata a ce ya faru ba, inda ya ɗaga hannu ya mari Sanda. Shi kuma Sanda dama mun sani a kowane fim mutum ne wanda baya ɗaukar reni ko da yana ƙarƙashinka. Kuma haka ake so kowane namiji ya kasance, ya zamto mai kula da 'yancinsa. Duk da ina ci a ƙarƙashinka, bai kamata kana walaƙanta ni ba da wasu abubuwa. Sai dai wasu suna ga cewa ya za a yi Saira ya saita wannan matsala, saboda suna ganin cewa raba Presido da shi da Sanda hakan ba abu ne wanda ya kamata ba. Sai dai kuma wani ɓangaren, duba da wani abu da yake faruwa tsakanin Audu da wani wanda ake kira da shi Rumfa Shashargi, ya kama ɗan Audu zai kashe shi. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka.
Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu ko da yaushe ana ɗora sabon abu za mu sanar da ku da zarar an ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi, ƙorafi, kana ku yi liking. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Tarƙashi labari da ɗumi sa. Kamar yadda muka ga a cikin shirin ɗin Labarina na wannan sati, idda wani abu ya kasance wanda mutane suke ta cece kuce a social media, suke mamaki ya aka yi Saira ya haka tsakanin Sanda da shi da Farisdo a kasan ɗin Labarina, wanda kowanne actor ne wanda tauraruwarsa take haskawa a cikin wannan lokaci kuma a cikin wannan shirye-shirye na season. Kamar yadda Presido dama a cikin fim ɗin mutum ne mai zuciya wanda kuma ake tunanin yana da ciwon matsalar ƙwaƙwalwa ne, shine ake so a fita da shi domin yi masa aiki. Sai dai kuma wani ɓangaren shi kuma Sanda, wanda ake ganin cewa kamar abokinsa ne, wato Dadi Shikima Abale, abokinsa ne na amana, wanda ake ga wani abu ya faru tsakaninsu wanda bai kamata a ce ya faru ba, inda ya ɗaga hannu ya mari Sanda. Shi kuma Sanda dama mun sani a kowane fim mutum ne wanda baya ɗaukar reni ko da yana ƙarƙashinka. Kuma haka ake so kowane namiji ya kasance, ya zamto mai kula da 'yancinsa. Duk da ina ci a ƙarƙashinka, bai kamata kana walakanta ni ba da wasu abubuwa. Sai dai wasu suna ga cewa ya za a yi Saira ya saita wannan matsala, saboda suna ganin cewa raba Presido da shi da Sanda hakan ba abu ne wanda ya kamata ba. Sai dai kuma wani ɓangaren, duba da wani abu da yake faruwa tsakanin Audu da wani wanda ake kira da shi Rumfa Shashargi, ya kama ɗan Audu zai kashe shi. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu ko da yaushe ana ɗora sabon abu za mu sanar da ku da zarar an ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi, ƙorafi, kana ku yi liking. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Tarƙashi labari da ɗumi sa. Kamar yadda muka ga a cikin shirin ɗin Labarina na wannan sati, idda wani abu ya kasance wanda mutane suke ta cece kuce a social media, suke mamaki ya aka yi Saira ya haka tsakanin Sanda da shi da Farisdo a kasan ɗin Labarina, wanda kowanne actor ne wanda tauraruwarsa take haskawa a cikin wannan lokaci kuma a cikin wannan shirye-shirye na season. Kamar yadda Presido dama a cikin fim ɗin mutum ne mai zuciya wanda kuma ake tunanin yana da ciwon matsalar ƙwaƙwalwa ne, shine ake so a fita da shi domin yi masa aiki. Sai dai kuma wani ɓangaren shi kuma Sanda, wanda ake ganin cewa kamar abokinsa ne, wato Dadi Shikima Abale, abokinsa ne na amana, wanda ake ga wani abu ya faru tsakaninsu wanda bai kamata a ce ya faru ba, inda ya ɗaga hannu ya mari Sanda. Shi kuma Sanda dama mun sani a kowane fim mutum ne wanda baya ɗaukar reni ko da yana ƙarƙashinka. Kuma haka ake so kowane namiji ya kasance, ya zamto mai kula da 'yancinsa. Duk da ina ci a ƙarƙashinka, bai kamata kana walakanta ni ba da wasu abubuwa. Sai dai wasu suna ga cewa ya za a yi Saira ya saita wannan matsala, saboda suna ganin cewa raba Presido da shi da Sanda hakan ba abu ne wanda ya kamata ba. Sai dai kuma wani ɓangaren, duba da wani abu da yake faruwa tsakanin Audu da wani wanda ake kira da shi Rumfa Shashargi, ya kama ɗan Audu zai kashe shi. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu ko da yaushe ana ɗora sabon abu za mu sanar da ku da zarar an ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi, ƙorafi, kana ku yi liking. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Tarƙashi labari da ɗumi sa. Kamar yadda muka ga a cikin shirin ɗin Labarina na wannan sati, idda wani abu ya kasance wanda mutane suke ta cece kuce a social media, suke mamaki ya aka yi Saira ya haka tsakanin Sanda da shi da Farisdo a kasan ɗin Labarina, wanda kowanne actor ne wanda tauraruwarsa take haskawa a cikin wannan lokaci kuma a cikin wannan shirye-shirye na season. Kamar yadda Presido dama a cikin fim ɗin mutum ne mai zuciya wanda kuma ake tunanin yana da ciwon matsalar ƙwaƙwalwa ne, shine ake so a fita da shi domin yi masa aiki. Sai dai kuma wani ɓangaren shi kuma Sanda, wanda ake ganin cewa kamar abokinsa ne, wato Dadi Shikima Abale, abokinsa ne na amana, wanda ake ga wani abu ya faru tsakaninsu wanda bai kamata a ce ya faru ba, inda ya ɗaga hannu ya mari Sanda. Shi kuma Sanda dama mun sani a kowane fim mutum ne wanda baya ɗaukar reni ko da yana ƙarƙashinka.
Kuma haka ake so kowane namiji ya kasance, ya zamto mai kula da 'yancinsa. Duk da ina ci a ƙarƙashin ka, bai kamata kana walakanta ni ba da wasu abubuwa. Sai dai wasu suna ga cewa ya za a yi Saira ya saita wannan matsala, saboda suna ganin cewa raba Presdo da shi da Sanda hakan ba abu ne wanda ya kamata ba. Sai dai kuma wani ɓangaren, duba da wani abu da yake faruwa tsakanin Audu da wani wanda ake kira da shi Rumfa Shashargi, ya kama ɗan Audu zai kashe shi. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu ko da yaushe ana ɗora sabon abu za mu sanar da ku da zarar an ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi, ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Tarƙashi labari da ɗumi sa. Kamar yadda muka ga a cikin shirin ɗin Labari Na na wannan sati, idda wani abu ya kasance wanda mutane suke ta cece kuce a social media, suke mamaki ya aka yi Saira ya haka tsakanin Sanda da shi da Farisdo a kasan ɗin Labari Na, wanda kowanne actor ne wanda tauraruwarsa take haskawa a cikin wannan lokaci kuma a cikin wannan shirye-shirye na season. Kamar yadda Presdo dama a cikin fim ɗin mutum ne mai zuciya wanda kuma ake tunanin yana da ciwon matsalar ƙwaƙwalwa ne, shine ake so a fita da shi domin yi masa aiki. Sai dai kuma wani ɓangaren, shi kuma Sanda wanda ake ganin cewa kamar abokinsa ne, wato Daɗi Shikima Abale, abokinsa ne na amana, wanda ake ga wani abu ya faru tsakaninsu wanda bai kamata a ce ya faru ba, inda ya ɗaga hannu ya mari Sanda. Shi kuma Sanda dama mun sani a kowane fim mutum ne wanda baya ɗaukar reni ko da yana ƙarƙashinka. Kuma haka ake so kowane namiji ya kasance, ya zamto mai kula da 'yancinsa. Duk da ina ci a ƙarƙashin ka, bai kamata kana walakanta ni ba da wasu abubuwa. Sai dai wasu suna ga cewa ya za a yi Saira ya saita wannan matsala, saboda suna ganin cewa raba Presdo da shi da Sanda hakan ba abu ne wanda ya kamata ba. Sai dai kuma wani ɓangaren, duba da wani abu da yake faruwa tsakanin Audu da wani wanda ake kira da shi Rumfa Shashargi, ya kama ɗan Audu zai kashe shi. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu ko da yaushe ana ɗora sabon abu za mu sanar da ku da zarar an ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi, ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Tarƙashi labari da ɗumi sa. Kamar yadda muka ga a cikin shirin ɗin Labari Na na wannan sati, idda wani abu ya kasance wanda mutane suke ta cece kuce a social media, suke mamaki ya aka yi Saira ya haka tsakanin Sanda da shi da Farisdo a kasan ɗin Labari Na, wanda kowanne actor ne wanda tauraruwarsa take haskawa a cikin wannan lokaci kuma a cikin wannan shirye-shirye na season. Kamar yadda Presdo dama a cikin fim ɗin mutum ne mai zuciya wanda kuma ake tunanin yana da ciwon matsalar ƙwaƙwalwa ne, shine ake so a fita da shi domin yi masa aiki. Sai dai kuma wani ɓangaren, shi kuma Sanda wanda ake ganin cewa kamar abokinsa ne, wato Daɗi Shikima Abale, abokinsa ne na amana, wanda ake ga wani abu ya faru tsakaninsu wanda bai kamata a ce ya faru ba, inda ya ɗaga hannu ya mari Sanda. Shi kuma Sanda dama mun sani a kowane fim mutum ne wanda baya ɗaukar reni ko da yana ƙarƙashinka. Kuma haka ake so kowane namiji ya kasance, ya zamto mai kula da 'yancinsa. Duk da ina ci a ƙarƙashin ka, bai kamata kana walakanta ni ba da wasu abubuwa. Sai dai wasu suna ga cewa ya za a yi Saira ya saita wannan matsala, saboda suna ganin cewa raba Presdo da shi da Sanda hakan ba abu ne wanda ya kamata ba. Sai dai kuma wani ɓangaren, duba da wani abu da yake faruwa tsakanin Audu da wani wanda ake kira da shi Rumfa Shashargi, ya kama ɗan Audu zai kashe shi. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu ko da yaushe ana ɗora sabon abu za mu sanar da ku da zarar an ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi, ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Tarƙashi labari da ɗumi sa. Kamar yadda muka ga a cikin shirin ɗin Labari Na na wannan sati, idda wani abu ya kasance wanda mutane suke ta cece kuce a social media, suke mamaki ya aka yi Saira ya haka tsakanin Sanda da shi da Farisdo a kasan ɗin Labari Na, wanda kowanne actor ne wanda tauraruwarsa take haskawa a cikin wannan lokaci kuma a cikin wannan shirye-shirye na season.
Kamar yadda Presdo dama a cikin fim ɗin mutum ne mai zuciya wanda kuma ake tunanin yana da ciwon matsalar ƙwaƙwalwa ne, shine ake so a fita da shi domin yi masa aiki. Sai dai kuma wani ɓangaren shi kuma Sanda wanda ake ganin cewa kamar abokinsa ne, wato Dadi Shikima Abale, abokinsa ne na amana wanda ake ga wani abu ya faru tsakaninsu wanda bai kamata a ce ya faru ba, inda ya ɗaga hannu ya mari Sanda. Shi kuma Sanda dama mun sani a kowane fim mutum ne wanda baya ɗaukar reni ko da yana ƙarƙashinka. Kuma haka ake so kowane namiji ya kasance, ya zamto mai kula da 'yancinsa. Duk da ina ci a ƙarƙashinka, bai kamata kana walaƙanta ni ba da wasu abubuwa. Sai dai wasu suna ga cewa ya za a yi Sera ya saita wannan matsala, saboda suna ganin cewa raba Presdo da shi da Sanda hakan ba abu ne wanda ya kamata ba. Sai dai kuma wani ɓangaren, duba da wani abu da yake faruwa tsakanin Audu da wani wanda ake kira da shi Rumfa Shashargi, ya kama ɗan Audu zai kashe shi. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu ko da yaushe ana ɗora sabon abu za mu sanar da ku da zarar an ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi, ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Tarƙashi labari da ɗumi sa. Kamar yadda muka ga a cikin shirin ɗin Labari Na na wannan sati, idda wani abu ya kasance wanda mutane suke ta cece kuce a social media, suke mamaki ya aka yi Saira ya haka tsakanin Sanda da shi da Farisdo a kasan ɗin Labari Na, wanda kowanne actor ne wanda tauraruwarsa take haskawa a cikin wannan lokaci kuma a cikin wannan shirye-shirye na season. Kamar yadda Presdo dama a cikin fim ɗin mutum ne mai zuciya wanda kuma ake tunanin yana da ciwon matsalar ƙwaƙwalwa ne, shine ake so a fita da shi domin yi masa aiki. Sai dai kuma wani ɓangaren shi kuma Sanda wanda ake ganin cewa kamar abokinsa ne, wato Dadi Shikima Abale, abokinsa ne na amana wanda ake ga wani abu ya faru tsakaninsu wanda bai kamata a ce ya faru ba, inda ya ɗaga hannu ya mari Sanda. Shi kuma Sanda dama mun sani a kowane fim mutum ne wanda baya ɗaukar reni ko da yana ƙarƙashinka. Kuma haka ake so kowane namiji ya kasance, ya zamto mai kula da 'yancinsa. Duk da ina ci a ƙarƙashinka, bai kamata kana walaƙanta ni ba da wasu abubuwa. Sai dai wasu suna ga cewa ya za a yi Sera ya saita wannan matsala, saboda suna ganin cewa raba Presdo da shi da Sanda hakan ba abu ne wanda ya kamata ba. Sai dai kuma wani ɓangaren, duba da wani abu da yake faruwa tsakanin Audu da wani wanda ake kira da shi Rumfa Shashargi, ya kama ɗan Audu zai kashe shi. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu ko da yaushe ana ɗora sabon abu za mu sanar da ku da zarar an ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi, ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Tarƙashi labari da ɗumi sa. Kamar yadda muka ga a cikin shirin ɗin Labari Na na wannan sati, idda wani abu ya kasance wanda mutane suke ta cece kuce a social media, suke mamaki ya aka yi Saira ya haka tsakanin Sanda da shi da Farisdo a kasan ɗin Labari Na, wanda kowanne actor ne wanda tauraruwarsa take haskawa a cikin wannan lokaci kuma a cikin wannan shirye-shirye na season. Kamar yadda Presdo dama a cikin fim ɗin mutum ne mai zuciya wanda kuma ake tunanin yana da ciwon matsalar ƙwaƙwalwa ne, shine ake so a fita da shi domin yi masa aiki. Sai dai kuma wani ɓangaren shi kuma Sanda wanda ake ganin cewa kamar abokinsa ne, wato Dadi Shikima Abale, abokinsa ne na amana wanda ake ga wani abu ya faru tsakaninsu wanda bai kamata a ce ya faru ba, inda ya ɗaga hannu ya mari Sanda. Shi kuma Sanda dama mun sani a kowane fim mutum ne wanda baya ɗaukar reni ko da yana ƙarƙashinka. Kuma haka ake so kowane namiji ya kasance, ya zamto mai kula da 'yancinsa. Duk da ina ci a ƙarƙashin ka, bai kamata kana walaƙanta ni ba da wasu abubuwa. Sai dai wasu suna ga cewa ya za a yi Sera ya saita wannan matsala, saboda suna ganin cewa raba Presdo da shi da Sanda hakan ba abu ne wanda ya kamata ba. Sai dai kuma wani ɓangaren, duba da wani abu da yake faruwa tsakanin Audu da wani wanda ake kira da shi Rumfa Shashargi, ya kama ɗan Audu zai kashe shi. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu ko da yaushe ana ɗora sabon abu za mu sanar da ku da zarar an ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi, ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Tarƙashi labari da ɗumi sa. Kamar yadda muka ga a cikin shirin ɗin Labari Na na wannan sati, idda wani abu ya kasance wanda mutane suke ta cece kuce a social media, suke mamaki ya aka yi Saira ya haka tsakanin Sanda da shi da Presido a kasan ɗin Labari Na, wanda kowanne actor ne wanda tauraruwarsa take haskawa a cikin wannan lokaci kuma a cikin wannan shirye-shirye na season. Kamar yadda Presido dama a cikin fim ɗin mutum ne mai zuciya wanda kuma ake tunanin yana da ciwon matsalar ƙwaƙwalwa ne, shine ake so a fita da shi domin yi masa aiki. Sai dai kuma wani ɓangaren shi kuma Sanda, wanda ake ganin cewa kamar abokinsa ne, wato Dadi Shikima Abale, abokinsa ne na amana, wanda ake ga wani abu ya faru tsakaninsu wanda bai kamata a ce ya faru ba, inda ya ɗaga hannu ya mari Sanda. Shi kuma Sanda dama mun sani a kowane fim mutum ne wanda baya ɗaukar reni ko da yana ƙarƙashinka. Kuma haka ake so kowane namiji ya kasance, ya zamto mai kula da 'yancinsa. Duk da ina ci a ƙarƙashinka, bai kamata kana walakanta ni ba da wasu abubuwa. Sai dai wasu suna ga cewa ya za a yi Saira ya saita wannan matsala, saboda suna ganin cewa raba Presido da shi da Sanda hakan ba abu ne wanda ya kamata ba. Sai dai kuma wani ɓangaren, duba da wani abu da yake faruwa tsakanin Audu da wani wanda ake kira da shi Rumfa Shashargi, ya kama ɗan Audu zai kashe shi. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu ko da yaushe ana ɗora sabon abu za mu sanar da ku da zarar an ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi, ƙorafi, kana ku yi liking. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Tarƙashi labari da ɗumi sa. Kamar yadda muka ga a cikin shirin ɗin Labari Na na wannan sati, idda wani abu ya kasance wanda mutane suke ta cece kuce a social media, suke mamaki ya aka yi Saira ya haka tsakanin Sanda da shi da Presido a kasan ɗin Labari Na, wanda kowanne actor ne wanda tauraruwarsa take haskawa a cikin wannan lokaci kuma a cikin wannan shirye-shirye na season. Kamar yadda Presido dama a cikin fim ɗin mutum ne mai zuciya wanda kuma ake tunanin yana da ciwon matsalar ƙwaƙwalwa ne, shine ake so a fita da shi domin yi masa aiki. Sai dai kuma wani ɓangaren shi kuma Sanda, wanda ake ganin cewa kamar abokinsa ne, wato Dadi Shikima Abale, abokinsa ne na amana, wanda ake ga wani abu ya faru tsakaninsu wanda bai kamata a ce ya faru ba, inda ya ɗaga hannu ya mari Sanda. Shi kuma Sanda dama mun sani a kowane fim mutum ne wanda baya ɗaukar reni ko da yana ƙarƙashinka. Kuma haka ake so kowane namiji ya kasance, ya zamto mai kula da 'yancinsa. Duk da ina ci a ƙarƙashinka, bai kamata kana walakanta ni ba da wasu abubuwa. Sai dai wasu suna ga cewa ya za a yi Saira ya saita wannan matsala, saboda suna ganin cewa raba Presido da shi da Sanda hakan ba abu ne wanda ya kamata ba. Sai dai kuma wani ɓangaren, duba da wani abu da yake faruwa tsakanin Audu da wani wanda ake kira da shi Rumfa Shashargi, ya kama ɗan Audu zai kashe shi. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu ko da yaushe ana ɗora sabon abu za mu sanar da ku da zarar an ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi, ƙorafi, kana ku yi liking. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Tarƙashi labari da ɗumi sa. Kamar yadda muka ga a cikin shirin ɗin Labari Na na wannan sati, idda wani abu ya kasance wanda mutane suke ta cece kuce a social media, suke mamaki ya aka yi Saira ya haka tsakanin Sanda da shi da Presido a kasan ɗin Labari Na, wanda kowanne actor ne wanda tauraruwarsa take haskawa a cikin wannan lokaci kuma a cikin wannan shirye-shirye na season. Kamar yadda Presido dama a cikin fim ɗin mutum ne mai zuciya wanda kuma ake tunanin yana da ciwon matsalar ƙwaƙwalwa ne, shine ake so a fita da shi domin yi masa aiki. Sai dai kuma wani ɓangaren shi kuma Sanda, wanda ake ganin cewa kamar abokinsa ne, wato.